Sunana Mustapha Shehu, ne shugaban hukumar cigaban jihar Katsina. Abin da ya tara mana shine mun yi taro na bita da horaswa na kwana 2. Akwai ƙungiyar Tarayyar Turai wadda take haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Katsina wurin horar da al'ummomi na jihar Katsina, musamman mutanen karkara waɗanda rikici ya addaba a watanni ko shekarun baya. Ana horar da su ne kan hanyoyin samar da zaman lafiya tsakaninsu ta hanyar tattaunawa da sasantawa da mutunta juna da kuma zamantakewa. To, cikin tsarin shirin, ƙungiyoyi uku ne ke gabatar da shi. Akwai IOM, ƙungiyar da ke kula da masu shige da fice na mutane, akwai kuma Mercy Corps, akwai kuma CDD. To, a ƙarƙashin haɗin gwiwa da wannan hukuma ta cigaban jihar Katsina, wato KTDMB, da kuma ita Mercy Corps, mun kira masu ruwa da tsaki, musamman shugabannin gudanarwa na wannan shiri na CPCRR, waɗanda suka haɗa da kwamishinoni da masu ba gwamna shawara da kuma daraktoci na hukumomi, sannan kuma da kuma wakilan gidajen jarida, sannan sai kuma ƙungiyoyi na mata. Mun haɗu nan Kano kwana 2 domin horar da junanmu akan hanyoyin da ake gano yadda matsaloli ke faruwa tsakanin al'umma da kuma hanyoyin da za a bi a magance su, sai kuma hanyoyin sasantawa da zamantakewa cikin lafiya. Abin da ya sa muka shirya wannan shiri shine duk yadda rikici ya tsanani, a cikin hanyoyin kawo ƙarshen shi shine sasanci da fahimtar juna. Ko a ƙasashen da ake yaƙi, ƙarshe wasu daga cikin hanyoyin da ake kawo ƙarshen matsalar shine a tattauna tsakani, kowane ɓangare ya faɗi matsalar shi da abin da yake so a yi mai domin ya bar kawo matsala, sai a sasanta. To, jami'an gwamnati suna zanne bisa kujeru da kuma dokoki da ake yi wanda suke ba da gudunmawa. Ƙungiyoyi masu zaman kansu su ne muryoyin al'umma, su kuma 'yan jarida su ne idon duniya na kowa, suke yaɗa labarai da sanar da yadda al'amura ke faruwa. Haɗa su a cikin ɗaki guda zai haifar da fahimta wadda za a yi tare, sai jami'an tsaro da kuma hukumomin gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da 'yan jarida su fahimci yadda wannan matsalar take a tare da kuma hanyoyin da za a shawo kan wannan matsalar. To, da ƙarshen wannan kwana 2 ɗin, duka mahalarta taron nan sun yarda cewa akwai buƙatar gwamnati ta ƙara, already gwamnati na yi, amma gwamnati ta ƙara wurin sanya waɗannan dabarun a cikin al'amurra na yau da kullum na mulki. Misali, a hukumar da ke kula da mata, a ce akwai wani ɓangare wanda ke kula da koke-koke da hanyoyin da za a shawo kan matsala kamin rikici ya tsanani. A hukumar da ke kula da tsaro ta jihar Katsina, hukumar da ke kula da jin daɗin al'umma da walwala, hukumar da ke kula da matasa, hukumar da ke kula da aikin gona, kowace hukuma a sanya wani kwamiti ko kuma wani sashe wanda zai riƙa kula da yadda ake magance matsalar tsaro da rashin jituwa da kan faru yau da kullum, don kar a wayi gari abin ya kai irin yadda ya kai yanzu, saboda a baya shekaru 30, 40, 50 ba a yi wannan tunanin ba. So kuma da ƙarshe an wayar da kan jama'a, an kuma horar da su, kuma kowa yadda cewa a je a sanya wannan tsarin cikin ci gaban gwamnati domin a samu zaman lafiya mai ɗorewa.
Da farko dai zan miƙa godiya ta musamman ga gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin ma'aikatar Dr. Shehu da kuma wannan ma'aikata ta Mercy Corps da suka shirya wannan taro, kuma har suka ga mahimmancin su gayyace mu, mu mata da muka fito daga High Level Women Advocates, wato HILWA. To, gaskiya saboda Allah, kowa ya san irin raɗaɗi da mata ke ciki a wannan lokaci. Tunda aka fara wannan banditry, babu waɗanda suka fi shan wahala kamar mata. An hana mata zuwa makaranta, an hana mata sukuni, an maida mu bayi. Mata a kwashe su, su ne su je suna ma wa'innan Mutane girki su ne ake ja a ƙasa, mace ta haihu, amma kuma a jefa abin da ta haifa ma karnuka su ci. Wane irin wulaƙanci mata ba sa sha? Kuma wane irin takaici ne mata ba sa ji a irin wannan lokaci? Mun shiga wani irin halin la haula wala quwwata. Mu mata, mu muka fi shan wahala da mu da yara. To, ga an kawo wani lokaci da ake gani ya kamata mu faɗi ma kanmu gaskiya. Gaskiya kuma gaskiya ta musamman. Mun gaji, mun gaji, mun gaji, mun gaji. Dabarun da muka koya a wannan tafiya, da in ka ƙyale ni su wa'innan bandits, ni a wajena kawai a kashe su a huta. Amma kuma wannan taro da muka yi ya buɗe min ido. Ba kashe-kashen zai kawo ƙarshen wannan abu ba, illa fahimtar juna. Mu zauna bisa teburi guda. Su sun gaji, mu ma mun gaji. Kullum ai ta kashe mana mazaje, a kashe mu, a kashe mazajenmu. Saboda haka irin darasin da na koya yana da yawan gaske. Muna fata wannan darasi da muka koya, idan muka koma gida, za mu yi amfani da shi na yin haƙuri da juna. Mu koma bisa teburi mu gaya ma kanmu gaskiya, a daina kashe-kashen nan. Kuma duk abubuwa koke-koken su, mu yi ƙoƙari a biya musu buƙatunsu. Mu kuma saboda mu zauna lafiya, mu zauna lafiya da iyalinmu, 'ya'yanmu su je makaranta, 'ya'yanmu su je, 'ya'yanmu su yi duk abubuwan da ya kamata, mu koma kamar yadda muke da.
Kamar yadda ka fahimta ko muka yi wannan taro ne wanda muka yi na kwana 2 ko 3 zance, wanda a jihar Katsina ƙarƙashin ofis ɗin Katsina Development Management Agency da kuma International Office of Migration da su consortium ɗinsu guda uku, wato akwai CC, Mercy Corps, akwai CCDR da kuma abin da suka yi abu ne. AU take shirya shi ta kuma ba da ƙarfi a na a haɗu. Jihar Katsina kuma ƙarƙashin mai girma gwamna ya ga amfanin shi ya aka yi abu wani abu da ke kira interest base. Mun lura da cewa duk inda ake yi wa'annan, ake wa'annan duka abin nan kiran shi ko sasanci ko kuma yi zaman yarjejeniya ko zamar menene da ka kira shi, duk wani suna da ka kira shi, dukkan su sun yi basing ne akan interest base. Wa'annan abubuwan kuma su ne wa'anda har in muka ƙarfafa su zai iya zama mu wani abu wanda za mu cimma zaman lafiya a har gaba ɗaya. Amma akwai abubuwan da suka shiga giragizai wa'anda suke cikin duhu, wa'anda mutane ba sa iya fahimta shi. Yanzu in ka lura, shi yasa aka jawo cikin wa'annan akwai steering committee wanda gwamna shi ya kafa wannan, kuma muke cikin committee na steering committee. To kuma sai muka ga cewa akwai amfanin dole ka sa mata ciki wa'anda suna iya bayanai da kuma neman yarjejeniya. Akwai kuma wanda muka ce su ku 'yan jarida ko kuma wa'anda kuke masu ɗaukar labarai ko masu yaɗa labarai, akwai buƙatar ku a cikin waɗannan abubuwa, saboda da yawa za ka cewa an ɗauki rahoto, amma rahoton nan yana ba da wani abu wanda ba hasken da aka cimma ba kenan. Duk inda aka yi bari ba a kwashe ya lafiya, dole akwai sauran abin da ake da in ka ta taro, in dai abin nan ne barin gari ne, dole baya kwasuwa gaba ɗaya. Amma cikin ikon Allah ana ta yin bakin ƙoƙari abubuwan da ake ta yi. Wannan ya gwada mu abubuwan matakan da za mu iya ɗauka. Ana ce mashi crisis response and resilience prevention ne a resilience ɗin committee abin nan ɗin da aka yi effects. To mu kuma me za a yi? Interest base ɗin na a ƙarfafa shi don ya zamanto cewa sayin ne na abin da ke akwai. Da kaga yanzu wannan an kawo yan HILWA, high level women advocacy, aka kuma kira su kansu yan media aka sa su ciki. High level media ne aka kuma.
Kuma high level women advocates ne aka kawo. In ka lura kuma, ko su waɗanda suka zo nan wurin, commissioners ne da mene ne, duka wanda suke na high level suka yi deciding ɗin wa'annan da mu ɗin nan duka mu, dan ya zamanto an samu hanya mu ɗora. Kuma kar ku manta, ba nan wajen mu ya tsaya ba, za mu ƙasa ƙasa har su ma duk za a sanya su, za a zo a tahi ba dan kuma kowa ya fahimci cewa kowa yana da buƙatar kowa. A dashin haka muke, kuma kowa yana da amfani ga kowa. Kar ka wai ɗaya da ɗaya biyu. Mu yadda tsarin mu yake na jihar Katsina, abu ne wanda mai girma gwamnan mu ya shirye da abubuwa da yawa masu amfani. Kaga ba wanda ya san cewa Katsina State tana da, ka ɗauka wajen duk wanda ya maka magana, su yan wa'anda suke sashen ɗin wa'anda ake targima da su, za ga sun cewa ana yan masu denial of justice. Da cikin maganganun da suke yi, kaga sun ce haka na me denial of justice, ba su da access to justice. To me ya akai? Jihar Katsina ta zo ta yi multi doors, ta zo ta yi alternative dispute resolution. Kaga ta shirya ma duk wani abin da za a yi. Bayan nan ta yi yadda su jama'a ƙasa ƙasa, kwamitin ɗin garuruwa, garuruwan da suke da ƙauyukan da ke da kuma su lokacin government da duk an yarda su je su yi zaman su, su sasancin su, su yadda suka ga cewa abin nan ɗinsu za su yi. Amma su suka shirya abin su, su kuma na nasu ne. Amma in akwai wasu matakai akwai kuma kakkumanta zamantakewar da muke Najeriya federalism ne. Saboda haka akwai ƙarfin da jiha ba ta iya ɗauka.
A sunana Honorable Imran Sa'id Shinkafi, kansila mai wakiltar mazaɓar Shinkafi A ƙaramar hukumar Katsina.
To, me ka fahimta a cikin wannan horo da aka gudanar na kwana 2?
To, alhamdulillah, na farko dai muna yi ma Allah subhanahu wataala godiya, mai kowa mai komai, da ya kaddari zuwan mu wannan wuri domin yin wannan taron ƙara ma juna sani kan abubuwan da ke addaban mu a Katsina. So kuma abin da ni ya mafi burge ni shine da aka yi inviting ɗina nan, saboda na tsaya nan wurin a madadin kansila 361. So kuma wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba, saboda mu muke tare da al'umma grassroots. Duk wannan matsalar da ake fama da su, mu muke tare da mutanen nan, cikinsu muke kwana, muna ganin abin daga ina ya fara. Su kuma in ana zuwa da irin wannan, muna sanin hanyoyin da kuma za mu bi domin ganin cewa mun samu sanity tsakaninmu da al'umma.
To, me godiya ka ga wannan hukumomi da ƙungiyoyi da suka shirya wannan taro?
So da ƙarshe gaskiya ina godiya ƙwarai da wannan workshop da aka shirya, saboda kowa komi ni kaina na ƙara fahimtar cewa a zama lafiya da kuma hanyoyin da ake bi da ƙarshe dai shine sasancin. A sasanta, a fahimci juna, sai a zama lafiya. Tunda matuƙar ba a fahimci juna ba ko ba ka fahimce ka ba, to ba za a taɓa samun abin da ake so a cimma ba. Amma wannan workshop da muka yi, mun samu techniques, mun samu kuma strategy, hanyoyi da yawa waɗanda za mu bi mu isar da saƙo, mu je a cikin al'ummar mu da muke wakilta, wurin ganin cewa mun ba su shawarwari, mun koyar da su abin da muka koya a nan wurin, saboda muna da tabbaci cewa abin da muka koya a nan, insha Allah muka koma a society din muka fahimtar da al'umma, to insha Allah za a samu zama lafiya. Kuma duk wannan abubuwan da muke fama da shi a Katsina, insha Allah zai zama tarihi bi iznillahi. Ina yi muku fata alkhairi.